على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wai shin wannan bawan Allah kai El Rufa'i, wani irin taurin kai ne da kai? Amma bani mamaki, ana nuna mana dama ga ilimin malamai suna nuna cewa kowane zamani akwai Fir'auna kuma akwai Musan Fir'auna. To ina cikin fara'inu wa irin fir'aunoni da suke waɗannan zamannuka, kana daga cikinsu. Saboda ga wasu maganganu a kowane lokaci baka iya kama bakinka ko kuma ka ima bakinka ba, sai ka dunkula wata maganan da za ta zama maka kusan ma ridda ne, in ma kai musulmin ne kake yanzu. Don saboda akwai wanda suke amsa sunan musulunci da sauransu da cewa musulmi suka taso, amma ga ayyukansu ba ayyukan musulmi ba ne. Ba za ta yi kana maganganu waɗanda zai zama yanzu daidai ne kai ka dinga ikirarin cewan in ma Allah, in wani abu Allah, abinda Allah zai yi zai kama ka, laifin da Allah zai samu saboda ba ya hana cewa a yi sallan idi da juma'a da taron idi, kai Allah dai kai ne Allah zai tambaya, ba kana tunda kai ne gwamnan Kaduna, ba wani katon banza ba ko kuma mai gemu ba. Wannan maganganu wani ban kama ne da ikira da wani cika baki a fadan Ubangiji. Ka sani duk wanda yake mulki fa, duk takawansa da maganansa ana aunawa, mutane suna ɗauna shi, kuma haka nan yake da mizani a wajen mala'iku. To ka ga irin waɗannan kalmomi da kake faɗa, don Allah ka ima bakinka kuma ka tuba, sannan kuma ka ji tsoron Allah. Waɗannan ba a izgili da addu'an talakawa da mutane, ka ce ko me za su yi maka, sannan kuma za ka fito ko ta ina ka hana su. Su talaka fa, talaka shine gwamnati. Idan da ya bore, wallahi ba za ka ima gwamnati ba, ba za ka ima talaka ba. Amma tun da ka ce haka za ka ci gaba da yi, yanzu ba lokacin rusau ne da aka yi can baya ba fa. Wannan ya taɓa hankal rusau in bambancin shi da wannan rusau gidaje ne ka gani da fila da wasu kan hanya da kongo, kuma hakika an samu wannan abin, wasu kuma hakan ne. To wannan addini ne, babu abin da za a ce kuma ba hakan ba ne. Addini addini ne wanda duk ya taɓa iya addinin mutane, mutane iyakar rayuwarsu suke yi. Saboda haka ka dinga yi ma kanka, ka kare ma kanka da bakinka da irin waɗannan maganganun da kake fitowa kana yi, kana yayyadawa, kana cewa kai duk abin da kai kaza kaza kaza, kuma wai har kai wai kai ba jahili bane. Kana maganan cewa wanda ya ci tafarnuwa an ce kar ya shigo masallaci. Ka san wannan hukuncin mizani ina yake? Wannan hadisin kan menene yake magana? Kan tafarnuwa ne da albasa. Sannan kuma hadisin abin da ya ce man aka ce ba mutanen da man lamiri ne na mutum ɗaya, wanda ya ci tafarnuwa kar ya shigo mana masallaci. To duk mutane ne suka ci tafarnuwa? Kai ne kawai ka ci tafarnuwan coronavirus, kar ka shigo cikin masallaci, ka je can ka yi abinka inda kai. Amma wanda za ka ce mutanen da za a yi sallah, ga wasu gwamnoni sun ba da daman a yi sallan idi, wasu sun ba da dama, irin gwamnan Sokoto an sassauta abin a jihar Sokoto a yi shi a masallatan juma'a. Muna ta ma maganganu akan hakan ma ba zai yiwu ba saboda yawan jama'a. Wasu sun ba da dama a yi sallan juma'an nan. Sannan kai ku ƙara tunani lokacin da zaka ba da tazaran aje a yi cefane a dawo, ko kuma aje a yi ɗan wancan kuɗa na wani laluran za a dawo, wa ya tabbatar maka da wannan ciwon baya yawo? Saboda haka waɗannan abubuwa kar ka dinga jawo kanka musiba. Ana ta ma miyagun addu'o'i a ko ta ina yanzu ana ma miyagun, kuma ka ɓata siyasanka. Don siyasan mutane su ne siyasa. Nan gaba da wuya ba, insha Allah ba za ka sake zama komai ba. Nan gaba ba za ka sake zama komai ba, domin ka ɓata rawanka da bazanka. Yanzu babu wani abin da kake tasiri a gaba. Kuma yanzu ɗin ma ka saurara ka ga abin da zai kai gaba, wanda zai zo ya takura mutane. Wannan kar wasu mutane su yi tunanin wannan abin wani ya shafi jihar Kaduna ne. A'a, duk abin da ya shafi musulmi ya shafi musulmi. Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai damu da abin da ya shafi musulmi yan uwansa ba, ko yana ina ne, to bai cikin musulmi. Saboda haka baka zama cikakken musulmi ba El Rufa'i. Dan al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsu, bai kuntata musu ya takura su, kuma suka kuɓuta daga sharrin bakinsa. Kai bakinka baka yi shiru ba, sannan kuma hannunka bai bari ba.
To saboda haka wannan hukuncin da kake ɗaukowa kana jiggindawa musulmi suna kana cewa kai babu wani malamin da ya isa ko kuma kai ba jahili ba ne, jahili kake, ƙungurmin jahili. Wannan shaidan da kake bawa kana ba don kana wannan gadon ne, kana giyan mulki kana, to kai karatun mana, kai mana da rana ɗaya. Ai malami bai ɓuya daidai da rana ɗaya baka taɓa tsaya ka karanta aya guda ɗaya ka fassara ba, sannan yanzu ka zo.